Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adan zumunci, kashi na 25. Jin ya yi shiru ya sa na ɗago na kalle shi. Zuciyata ta tsinke a halin da na gan shi. Gaba ɗaya idanunsa sun yi jawur, tabbacin zuciyarsa ta ɓaci ainin da kalamaina. Bai ce komai ba, ya tashi ya bar ɗakin. Wanka ya dawo ɗakin ya shimfiɗa abin sallah ya tayar. Yanayinsa ya sa kuka na ya tsaya cak, na rasa gane tausayi yake bani ko kuwa menene. Washe gari bayan ya dawo daga gidan burodi, ya gama duk abin da zai mana, ya kawo mana abin karya har ɗaki. Fuskarsa ba walwala ya ce sai na dawo. Ba amsa ba a dalilin kotun da ya shaƙe ni. Dan me zai fita? Ba zai zauna ya kula da lafiyata ba. Ya fita bai jira amsa ta ba. Na dinga kuka, zuciyata tana kisima mini ai ya samu abin da yake so. Shi yasa bai damu da ya tsaya na yi wanka ko na karya ba. Da rana ya dawo, ya zauna ya kalle ni, yayin da ni kuma na ɗaure fuska sosai. Ganin hakan ya sa shi ma ya miƙe fuskarsa a ɗaure ainin, ya ce ban samu kuɗi na siyo miki abin da zaki ci ba. Me kike so in dafa miki? Cikin son na wahalar da shi na ce fatan doya da wake, sannan da alayyahu da kifi a ciki. Ya nisa ya ce ba ni da kuɗin da zan siyi kifi yau. Zan dai je na siyo alayyahun. Ya fara tafiya da nufin fita. Na buɗe baki na ce zo ka karɓa, ni ina da kuɗin. A zafafa ya jiyo cikin kaushin murya ya ce Asiya Toro baki da kuɗin da zaki min cefane matuƙar ina da lafiya. Ina kuma kan ƙafafuna. Ba za ki yi kuɗin da zaki aike ni na siyo abu sannan in zo in girka miki ba, har abada kuwa. Ganin yadda ya rikice koma bulkacuwansa, sai na maze na kame, domin na san yana iya ɗauke ni da mari. Na lalaba na kasa gane fushin me yake mini tun dare. To me na yi masa? Ni da ya gane azaba ma ban masa zafin kai ba, sai shi zai dinga yi mini muzurai da hargagi. Ya yi kwafa ya fice bayan ya jira na tanka amma ne masa muƙus. Yana ta jin ɓaɓatinsa a kicin. Ga mamaki na sai gashi ya kawo mini lafiyayyen fatan doya da wake a ciki, ya ji alayyahu da albasa mai lawashi. Na bi bayansa da kallo, a dalilin bai zauna ba ficewa yi. Ina jin sa akan baranda ya zauna yana cin nasa. Haka kawai sai na ji guiltiness ya kama ni. To me na masa? Da ya gama bai leƙo ba, daga inda yake ce sai an jima. Na rasa gane manufar wannan abin da yake yi. Da daddare ma da ya dawo bayan ya yi wanka, ya dube ni ya ce za ki ci donut da tea ne? Ko kuwa akwai abin da kike son ci? Cikin kuka na ce ba zan ci komai ba Tijjani, na hutar da kai. Na ci gaba da gunjin kuka. Da farko kamar ba zai tanka ni ba, sai kuma ya kasa jarumtar share ni. Ya ce wannan kukan fa, ko dan na faɗa miki bana so shi yasa kike yi, tunda burin ki ki kasara ni da baƙin cikin ki. Na tsagaita da kuka na ce akan me zaka dinga yi mini fushi, alhalin ni ya kamata na yi. Ya zuba mini ido yana yi min kallo mai tsananin gaske. Cikin ɓacin rai ya ce idan a duniya akwai abin da na ƙi, to a jingina ne da waccan baƙar ta'adan ne. Ta yaya kina matar aure na zaki dinga kallon ido na kina faɗa mini maganganun da suke neman sabauta ni? Banda dai kin maida ni shashasha mara mutunci, kya faɗa mini na saba danne mata akan ido na? Jikina ya sanyi ganin yadda yake cikin fushi sosai, idonsa ya kaɗa, har ƙwalla ce take kwance a cikinsu. Tabbacin ba ƙaramin ƙona masa rai ne da kalaman na ba. Ban sanya aka yi ba na ce Allah ya baka haƙuri Tijjani. Ina rufe baki ya matso jikina ce shikenan, na yafe miki duniya da lahira. Na huce. Na ce amma zan faɗa maka gaskiyar magana. Ya ce to ina sauraron ki. Na kawar da fuskata na ce gaskiya baka iya wannan abun ba, ba haka ake yi ba. Sannan ba haka ƙawayena da aka yi musu aure suke ji ba. Domin ni dai ko a littafin da nake karanta ba a shan wannan azabar da kake gana min. Na tabbata da haka kowa yake ji da Adda Nazira ta faɗa min. To ina ganin iyawa ne kawai kai baka yi ba gaskiya. Ya sake kallo na ba tare da ya ce ufan ba. Na tabbatar ya rasa me zai ce min ne. Ko me ya tuno kuma oho. Na ga dai ya haɗiye dukkanin fushinsa da mamakinsa, ya ce na san ke ma biki iya ba. Bari na kwanta da kai ki koya min. Na ɗauke kai na ce mu ‘'yan ƙananu ba a ɗaukar lokaci mai yawa tare da mu. Ya murmusa ce shikenan, next time zan kiyaye. Na sake ɗauke kai na ce ni fa ba zan sake yarda ba. Ya murmusa ce ai hakan ma na gode. Bai sake tayar da magana ba, ya dinga ririta ni muka kwana lafiya lau. Washe gari zai fita bayan mun karya, dan da babu zuwa gidan biredi. Na kalle shi na ce ina son zuwa gidan Adda Nazira. Ya girgiza kai ya ce ba yanzu ba Asiya. Na ɓata rai na ce to sai yaushe? Ta kusa haihuwa ai, sai Allah ya sauke ta lafiya.
Kiya je ganin abin da ta haifa miki. Na tsuke fuska na ce gaskiyar magana fa Tijjani ba irin wannan rayuwar nake harin samu ba. Ya girgiza kai ce ki gode wa Allah dai. Na zumburo baki na ce kullum cikin godiyar nake ai. Amma yanzu an daina irin wannan takurar fa. Ya kalle ni ya murmushi tare da cewa Asiya Toro manyan mata. Daga haka ya tafi ya bar ni. Kwana 4 a tsakani na warware na ci gaba da harkokina har da sana'ata. Shi kuma ya daure bai sake takura ni ba. A haka muka sake kwashe sati. A lokacin kuma ban sake yadda mun haɗu ba. Duje rabarsa kuwa. Ya rasa yadda zai yi da ni, domin duk dare sai na sanya panties 3, sannan in sa dogayen wanduna 2, na sake saka riga a kai. Duhi lasa ya kasa cin mani. Ya gaji da rara gefe ya koma rarrashi, amma furnaki, domin gaba ɗaya na tsorata. Da gaske raɗaɗin da nake ji ya wuce misali. Ranar da daddare ya kasa bacci, ya tashe ni, a marairaice ya lallaɓa ni. Murya a rauna na ce ina jiye miki tsoron tsinuwar mala'iku Asiya. Rai a ɓace na ce ni gaskiya ba zan yadda ba. Haka kawai ba komai a ciki sai azaba? Daga gunka ne matsala, tunda ai ba haka ake ji ba. Ni ce nake jin hakan. Ya riƙo ni a diririce ce Allah zai taimake ni. Insha Allah yau ba za ki ji zafi ba. Ki yi haƙuri kin ji? Da a ce kin buɗe mini zuciyarki ba za ki ji zafi har haka ba. Doye da ya kiɗime da sannan aminta da shi, fur na bijiri. Da naga zai saka mini ƙarfi ma, kuka na dinga yi masa mai tsananin gaske. Ya ƙyale ni, amma baccin da bai yi ba kenan. Washe gari ya tashi da azumi. Amma me, da ya dawo daga gidan biredi, sai gani na ya fito min da tarkacen fulallukan lalle na dan sa aka kamun daga gida. Hatta roba da nake kwaɓin sai da ya fito min da ita. Ya shigo ɗaki na ya kwashi wasu daga cikin kayansa ya mayar can. Yana kallon sa ban ce komai ba, amma dai kan na shiga damuwa, domin an jarabce ni da son sana'ata tun ina ƙarama. Yana samun nishaɗi a cikin yin lalle da kitso. Na sani kuma ba zai yiwu in mai da falo na wajen dabdala yin kitso da ƙunshi ba. Ya gama uzurinsa ya shirin fita, ya same ni har cikin falon da nake zaune. Fuska ba walwala ce Asiya, kada ki shiga min ɗaki. Ina buƙatarsa, domin kwanan cikinsa zai fiye mini maslaha ga lafiyata. Na kalle shi, yadda ya tsare gida ya sa na kasa sakar masa baƙaƙen maganganu. Na tsoke fuskata na ce alƙawarin kenan? Ni ba Tijjani ba ne ya ce ya bar min ɗakin na yadda nake so? Ya girgiza kai ya ce Tijjani ne ya faɗa, yanzu kuma ya fasa, sai yaya? A kufala na ce sai hukuncin mai saɓa alƙawari ya hau kansa. Ya ce ya hau ɗin, tunda dai ba tsinuwar mala'iku za ta hau kaina ba, ai da sauƙi. Na sake hasala na ce wai na tambaye ka mana, ya ce kunne na jinki. Babu tsinkaye na ce ni a siffofin munafukai, ai har da saɓa alƙawari ko? Da buɗaɗɗiyar murya ce eh, sai kawai ya shammace ni ya ɗauke ni da mari. Na zindima ihu ina cewa man zallazi ya saka mini akan wannan zalunci da kake min. Ya ce idan zaki zage ni sau 1000, ni kuwa zan ɗaga miki hannu sau 1000. Shege ka fasa tsakaninmu. Kuma idan kin cika mara kunya ce ki, to ki shiga mini ɗaki da nufin yin ƙunshi, ki ga kala ta rashin kunya. Na kasa cewa komai illa kuka sosai da nake. Bai damu da kukan ba ya sa kai ya fice. Asarar da na yi a yinin ranar nan ba 'yar kaɗan ba ce, domin kuwa mutane sun fi 10 da suka zo ƙunshi ina sallama su. Gara ma na yi wa yara 3 kitso a falo. So 3 yana kewayowa ko zai tarar na shiga ya wulaƙanta ni, sai kuma ya ga duk zuwan da zai yi bai ga kowa a ciki ba. Kwana 2 muna wannan takun saƙar. Gashi na ji a bakin Rafi'a ana ta print ɗin neko. Kwana na 3 na same shi a ɗakinsa da daddare, na zauna na sassauta murya na ce Tijjani, ka ce zan yi neko, gashi ana ta faɗin an kusa rufe yin registration da print. Kai tsaye ce na fasa. Dama ai ba wani karatun ya dame ki ba. Ni ne a ƙoƙarina na sanya ki farin ciki, shi yasa na ce zaki. Ina kuma da sha'awar mace mai ilimi. Yanzu kuma na fasa tunda baki da abin wulaƙanta a sai ni. A sanye na ce don Allah Tijjani, tunda ka saka mini rai ka banni. Ya ja tsaki ya juya ya ci gaba da kwanciyarsa. Na tsara masa ido ina jin zuciyata kamar za ta faɗo. Wato kowane namiji ya iya tsiyata ku masu ɓata rai. Na dinga mamakin me zai sa wulaƙancinsa ya min ciwo ne. Na tashi na bashi zuciyata kamar ta faɗo ƙasa. Kullum fushin nasa gaba yake ba baya ba. Gaba ɗaya ya fitattake ya koma wancan bulkacuwan da yake ɗauke kai ga mace idan ta nemi ya gashi. Magana ma da kyar yake min. Tsakaninmu ya shigo mini da cefane. Idan ya samu sararin siyo kayan masarufi kuwa sai dai in ga yawansu ya ƙaru. Ya daina sauraron abinci na, ya kuma daina tambayan me zan ci. Da ya gama uzurinsa zai sa kai ya fice. Na san dai bai taɓa fashin kawo mana cefane ba, sannan bai damu da sai na bashi idan na girka ba. Ranar da babu gidan biredi kuma bai samu aikin da zai yi ba.
Zai da ya ce mini ki wake da shinkafa ko ki dafa taliya da manja. Shi kuwa sai ya jiƙa garin rogonsa ya sha, ya sake ficewa. Wani lokacin tausayinsa ya hana ni sukuni, na rasa yadda zan yi da shi. Ya ƙulla gaba mai yawa a tsakaninmu. Ran ya ce mini ya tafi Bauchi. Daɗi ya ratsa ni, domin zan samu na ɗan yi ƙunshi kafin ya dawo garin. Ƙwarai na takura a halin da nake ciki. Ai kuwa mutum uku suka zo, na kai su ɗakin bayan na kintsa masa kayansa a gefe guda, na ɗauko bedsheet na rufe su. Na gama yi wa mutum biyu, ina cikin saka ta uku, kamar jifa sai buga ƙofa na ji. Ban kawo shi ne ba tunda ya ce ya tafi Bauchi. Na san kuma sai wajen dare zan gan shi. Na fita da sauri ina zaton ko Anas ne. Ina buɗe ƙofa kawai na ga mutum a tsaye. A gigice na ce, "Tijjani, baka tafi Bauchin ba?" Fuska a ɗaure ya ce, "Allah bai yi ba." Na tare hanyar shigowa, ya ce, "Me haka?" Ba na hanya, ban ɗaki zan shiga. Na diriri ce, baki na rawa na ce, "Dan Allah, dan daraja Annabi Tijjani, ka rufa min asiri. Ka yi haƙuri kada ka shigo ɗakin lalle." Ya galla mana harara ya ce, "Yau munafurci ya tabbata a kanki, kuma za ki ga ƙarshen rashin mutunci wallahi." Na zabura na riƙe shi sosai, murya na rawa na ce, "Ka yi wa Allah da manzansa kada ka yi min haka. Na yarda komai kake so zan yi, amma kada ka sake tozarta ni, Tijjani." Ya zuba mini ido yana kallon yadda hawa yake tsere akan fuskata. Ya jijjiga kai ya ce, "Shikenan." Sanin bai iya yaudara ba, ya sa na sake shi ya shiga, ina bin shi a baya. Domin da zai shiga ɗakin ba zai nuna mini ba zai shiga ba. Kai tsaye falo ya dosa, na samu nutsuwa a zuciyata. Tsabar nutsuwa da na samu har ruwa na ɗauko masa. Na kawo masa abincin da na dafa zan ci. Ya hakince kamar wani basarake. Sai wani cin magani yake, komai isa isa yake yin sa. Haka dai na lallaɓa shi ya koma harkokinsa. Yana fita na saki goron numfashi. A fili na ce, "O Allah, menene damuwata ne akan abin da zai yi a ɗakin da na shiga zillimi idan zai shiga ɗin?" Na kasa ba kaina amsa. Na kalli mashin ɗinsa da yake gefe wanda bai fita da shi ba. Yana fita wasu zugar suka zo, don haka har kusan magariba sannan na gama saka musu. A gurguje ne wanka. An fara kiran Isha wacce na saka ta ƙarshe ta cire ta tafi. Na dinga jin daɗin kuɗin da na tara. Da na nutsu sai na gane idan ban ɗauki matakin daidaito a tsakanina da Bulkacuwa ba, asarar da zan dinga yi a kullum ba 'yar kaɗan ba ce. Baƙin cikin rashin bishiya ko rumfa yana ci na. Gashi yanzu yanayin damuna ne, idan ruwa bai zuba ba rana ake, idan kuma an yi ruwan ba damar zama a waje. Ya shigo, na haɗiye haushinsa ne masa sannu, na kawo donut da flax ɗin shayi. Sai da muka kammala na ɗauko dukkanin cinikin da na yi a rana, na tura gabansa. Na sassauta murya na ce, "Tijjani, ka ga cinikin da na yi wa kaɗai. Na roƙe ka ka daina hana ni. Na yarda kullum kana da kaso a cikin kuɗin da zan samu." Ya fusata irin sosai ɗin nan. Ya nuna ni da hannu. Ya ce, "Ke ce kike mutunta kuɗi irin haka? Na kuma sha faɗa miki baki da kuɗin da zan sa ido a kansu, bari har ki min iya shege saboda su." Ya jijjiga kai ya miƙe tsaye bayan ya dangwara da kofin shayin. Da na san zaki kalli ido na ke min irin wannan tayin na raini, billahi lazi da ɗazaban karɓi haƙurinki ba. Amma shi kenan. Daga yau ɗin nan bana buƙatar a min lalle da kitso a gidan nan gaba ɗaya ma. Ina jin haka na taƙarƙare na ce, "Billahi lazi ba zai yiwu ba. Komai kake ji da shi Tijjani baka isa ba. Baka isa ka hana ni sana'a da ka ganni da ita ba. Duk masifar ka kuwa." Ya murmusa ce, "Lokacin da aka ɗauke ki aka bani babu shawara ta, ai ba a ce mana mata za su dinga yi min zare a gida ba. Da haka yanzu da na ga ba zan iya ɗauka ba, na dakatar da su." Na sake hasala na ce, "To wai dole aka yi maka ka zauna da ni? Na ce ba na son ka, kai ma ba ka so na. To mu rabu mana, mugunta ce kawai ta sa ka riƙe ni, kake musguna min?" Ya ce, "Shikenan, bar shi a muguntan ne kawai. Sai dai ki sani, na riga na samo kaina mafita. Ki saurari abin da zai biyo baya. Ban karɓi aurenki ba sai da na ƙudure wa zuciyata ko mun rintsi ba zan bari mugun halinki ya sanya ni kunyata baban murna da babu ba. Ki je ki ƙaraci ɗiba albarkarki. Ai Ubangijin adalci ya riga ya samar mana mafita a cikin wulaƙanta da kike tun kafin a halice ni." Daga haka ya fice. Gaba ɗaya na kasa gane manufan maganganunsa. To wace mafita ya samu? Na kwana ina tauna maganganun Tijjani. Zuciyata ta yi nauyi a wajen son na fahimci inda ya dosa. Ko dokar da ya sa min ta hana ni sana'ata bata tokare min wuya ba, irin son na gane mafitar da ya samu. Kwanaki biyun da suka biyo baya zaman namu ya sake yin tsami bisa dalilai guda biyu. Na farko ya tire akan ra'ayinsa na kada a yi masa lalle a cikin gidansa. Sannan ya tsiri yin wanka da sheƙa kwalliyar da ni na koya masa yinta. Da daddare zai ɗauki wankakken kaya kuma gogaggu ya fesa turare da duka gidan sai ya amsa.
Tsabar bulbulawar da yake, sannan ya fice ko kallon inda nake ba zai yi ba, bare ya min sallama. Ba zai dawo ba sai 10 dare ta shuɗe. Wannan al'amari ba ƙaramin ci min tuwo a ƙwarya yake ba. Na rasa inda zan tsoma raina da baƙin cikin da Tijjani yake guma min, musamman na bari na a gida da daddare ni kaɗai kamar mayya. Ranar da muka yi sati a cikin wannan hali, na buga ya Ummi waya. Ji na ba kuzari ya sanya ta dinga faɗin, "Menene? Me ya same ki, Yabi?" Na kasa buɗe baki na ce mata uffan, illa kukan da nake yi mai cin rai, mai kuma sauti sosai. A lokacin kuma dare ne, sannan yana gidan. Ya ji ni sarai, tunda a lokacin yana falo, amma ya kamar bai ji ba. Washe gari da asuba sai ga ya Ummi ta duro mana gidan. Tausayinta ya kama ni, yargale yargale da ita, da alamu ma kuka na bai bata yin baccin kirki ba. Ta same ni ni kaɗai a dalilin bai dawo daga masallaci ba. A gigice take tambayar me yake damuna. Murya a dashi tsabar kuka na ce, "Tijjani yana shirin kashe ni da raina. Haka siddan ina zama na ya sa min rai zai mai da ni makaranta. Na sami shaidar kammala sakandare. Yanzu ya zo ya ce ya fasa. Hakan bai ishe shi ba. Ya sake haɗa hadda soke sana'ata. Sannan dai ya san baban murna ba zai saurare ni ba, sai yake amfani da hakan yake musguna mini. Fiye da sati yana gaba da ni, sannan kullum dare sai ya sheƙa wanka sannan ya fice ya banni a gida, sai dare ya raba sannan zai dawo. Ni na san bakar ta'adarsa ya koma. An cuce ni, yaya Ummi. Na faɗi ina rushiya da wani kuka. Daidai lokacin kuma ya dawo, amma kukan da Yabi take kamar na mutuwa shi ya hana su jin motsinsa. Ya zauna a baranda yana son fahimta abin da yake faruwa. Jikin yaya Ummi ya sanyi, ta riƙo hannunta ta ce, "Ya biki na tsiki jini. Shin me kike masa yake miki haka?" Cikin kuka na ce,
"Ban yi masa komai ba."
Da numfasa ta ce, "Me yasa kike gaba da shi? Da kina gaishe shi, na tabbatar ya Bulkacuwa zai amsa miki." Na yi shiru don kuwa gaskiya ta faɗa. Ta sake cewa, "Da kin ja shi a jikinki, da ba zai iya fitar da yake yi ba. To me zai yi a wajen? Bayan yana da ɗanyen amarya mai cike da shiririta da ƙuruciya." Na ɓata rai na ce,
"Kawai saboda ke da shi akwai amana da yadda, shi yasa kike shaidarsa a bayan idonsa. Ni kuma kike bani laifi akan idona ko?"
Na faɗa hawa yana ziraro min. Ta tsananta riƙe mana hannu, ta ce, "Gaskiya ai ba ta buƙata ado, Yabi. Babu ruwan alƙalami akan kina so ko ba kya so. Kawai girman haƙƙinsa da ya rataya a kanki, shi za ki duba. Idan biki sauke ba, wallahi halaka za ki yi, Yabi. Ni yanzu son nawa mijin nake yi? Amma na yarda ƙaddara shi ta zaɓa min. Don haka ne haƙuri nake yi masa biyayya. Duk da shi ɗin ba duka yake sauke haƙƙin da shari'a ta gindaya masa ba. Amma na sani ina da rabo mai yawa a wajen Azza wa Jalla." Na tsananta kallonta domin gaskiya ta faɗa. Har yanzu da ta zarce shekara 10 da aure ba ta son mijinta. Ni shaida ce akan haka. Amma kuma haƙuri da biyayya da take masa akan sha'aninsa mai yawa ne. Ta numfasa ta ce, "Yabi, ba ki yarda da yaya Bulkacuwa. Su kuma maza da kike ganin su, komai za ki musu na kyautatawa, matuƙar ba kya mutunta shimfiɗa su, to fa komai ƙoƙarinki a banza ne a idonsu. Saboda haka ki ɗauki matakin gyara a tsakaninku." Na nisa na ce,
"Baya gama da wuri, yaya Ummi, ni gaskiya ba zan iya ba."
Ta ce, "A hab, dama da labarin neman auren da yake ya riske ni, sai da na ce na tabbatar ke ce silar ƙarin aurensa. Ai sai ki, tunda al'amarin kishiyata ba zai sa ki ƙyamaci kishiya ba." Wani irin abu ya soki ƙirjina, ban san menene ba, amma gaba ɗaya ji ne kamar zan shiɗe. Na rushe da kuka mai tsananin gaske. Ta ce, "Ai in dai kika ci gaba da tafiyar da shi a haka, tabbas kuka na gaba. Baki ga Bilkin da yake zuwa wajenta ba. Gansamemiya ta yi biyu da rabinki." Da rawan murya na ce,
"Me za a yi da mai baƙar ta'ada irin Tijjani? Aure ko rufe wata 2 ba a yi ba, har ka fara neman wani aure? Na rantse yaya Ummi sai dai a tsine min, amma ba zan taɓa zama da wata mace a ƙarƙashin ikon Tijjani ba."
Ta sake riƙo hannuna ta ce, "Idan kina son ki zauna lafiya, ki yi sana'arki, ki ci gaba da tallafa mana, to ki zauna lafiya da Tijjani. Ki daina gudunsa, ki yi haƙuri da shi, wata rana sai ki ga kin kai ga babban bigire. Ni fa na ɗauka ma ciki ne da ki. Jiyan nan na je gidan Ubaida, na tarar tana ta kwara amai. Da kaina na raka ta asibiti aka tabbatar da ciki ne da ita. Kin ga kuma ai ƙanwarki ce, duk ƙuruciya ki aikin fita a haife. Jabir ɗin da kike ta kulafucinsa, matarsa wata 9 ta haihu. Sai ke ce za ki zama shashasha, wacce bata san me yake mata ciwo ba? Da a ce kin kwantar da hankalinki, da wataƙila ke ma da kina da ciki a jikinki." Kunya ta rufe ni.
Na ce, "To yanzu dai ki faɗa masa, ya banni na yi sana'ata kawai."
Ta ce, "A yanzu ba zan iya masa magana ba. Idan kin canza kin daina gudunsa bai barki ba, sai na yi masa magana. Amma yanzu ai ke ce za ki fara zuwa da gyara."
A sanyaye na ce to, amma ƙirjina kamar ya faɗo a dalilin nauyin da ya yi a kan batun tsohuwar budurwar Bulkacuwa wacce aka kai masa kuɗin aurenta aka ƙi karɓa. Tun lokacin ya fita a harkarta, amma ita take ta nacin ya yi haƙuri.
Ato, ke ba sai ki tsaya shashanci da hauka ba? Garin kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa? Tijjanin nan dai masha Allah, duk tsiya mata na son shi. Ki zauna kina ta rashin mutunci yana lallaɓa ki. Ni Allah ya sa ma ya ƙaro auren. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.